Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne zan nuna muku wasu hanyoyi guda biyu da zaka gyara wayarka idan tana baka matsala. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa. Nagode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku wasu hanyoyi waɗanda za ka gyara wayarka idan tana baka matsala. Matsala kamar irin wani lokacin zaka ga kamar irin ka shiga wani abu, sai ga wayarka tana yin wasu abubuwa waɗanda ka shiga ciki ka ga duk ba haka take yi maka ba. Misali, wani lokacin zaka ga settings ko irin microphone ya fito a saman wayarka, baka jin daɗin ta, ba ta yin magana ta waje, ba ta yin wani waye, ko kuma dai wani settings dai da ka shiga kuma ka kasa gane ya za ka yi ka gyara wayannan abubuwan. Yanzu idan kuka duba a nan gurin, wani lokacin za ka iya ganin a saman nan, wajen saman nan, sai ka ga wani abu ya fito wanda ya hana ta yin wani abu a cikin wayar taka, ko dai wani abu dai wanda ya shafi wani abu dai wanda duk kwata-kwata kai baka sanya ma aka yi wannan wayar taka take ba, kuma kayi abu kayi abu amma abu ya ci tura ya ƙi ya gyaru. To ya za mu gyara irin wayannan matsalolin? Hanyoyi guda uku zan nuna muku. Abu na farko za ka fara yi, sai ka shiga cikin settings. Idan ka shiga cikin settings, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, kun ga haka, za ka ga nan gurin da aka rubuta system. Kun ga system? Wata waya kuma za ku ga an sa about phone, wata za ku ga waye dai haka dai. Yanzu dai kamar wannan dai gashi an sa system, sai ka shiga ciki. Kana shiga ciki, ga wani guri nan da aka rubuta nan gurin reset. Kun gani? Reset. Sai ka zo sai ka danna a kai. Shi wannan reset din idan kuka shiga, kamar yadda nuna muku irin settings na kan waya, misali wallpaper, ta canja ma wallpaper, ko kayi kayi ka gyara wani abu a cikin wayar ya ƙi ya gyaru, alhalin kuma kai baka san ma ya aka wannan abin ya faru ba, da dai sauran abubuwa da zaka iya gani tana ta maka wasu abubuwa da kwata-kwata baka jin daɗin wayarka. Hanyoyi guda biyun da zan nuna muku shine wannan na farkon. Kun ga wannan shine reset all settings. Kamar wani lokacin zaka iya tashi sai ga wayarka tana ta nuno talla, tana ta nuno talla, ka rasa kuma menene ke faruwa. To sai ka zo nan ka danna a reset setting. Idan ka zo ka danna akan reset setting, kala biyu ne wannan abubuwan gaba ɗayansu. Kun gani me aka ce? Ku karanta nan gurin, aka ce "Reset all settings, no data or document will be deleted." Kamar wani lokacin zaka ga an ce ma idan kai resetting, wani zai ce ma kai reset, to sai kowa wasu su dinka jin tsoro, suna tunanin a in suka yi resetting wayar su, wayar su za ta zo ta rasa data ko wani abu. Idan ka zo reset settings, iyaka settings in kan wayar ka za su goge. Aka ce "This will reset all settings, no data or document will be deleted." Wannan yana gaya maka cewa babu wani abin ka, settings in kan waya ne kawai zai canju, zai dawo kamar yadda ka buɗe ta sabuwa a kwali, ko manta zai dawo sabo, ba za ka sha wuya ba. To nan gurin babu wani abu da zai goge. Sai suka ce maka settings in aka ce all settings, kana ji, including the following will be reset. Abubuwan da za a yi resetting akan wayarka da za su gyaru shine, kun ga all network setting, ma'ana wani lokacin za ga wayarka network ɗinka yana baka matsala, ya ƙi yi. Ga fingerprint, misali fingerprint ɗinka shi ma ko yana baka matsala ko wani abu ya ƙi yi. Ga screen lock password, gaban screen ɗin wayarka password ɗin da kake rufe ta, ko shi ma duka duk wanda yake baka matsala, da duk sauran settings dai na cikin waya idan suna baka matsala, duk wannan abin zai zo. Idan ka danna, sai ka zo sai ka danna akan reset all settings. Kana dannawa, yanzu ba zan yi reset ba saboda ban shirya goge resetin wayata ba. Idan kai reset, zaka ga komai na kan wayar ya dawo sabo, amma babu wani abu da ya goge, hotunanka da komai suna nan. Hanya ta farko kenan. Idan kai wannan, idan ka zo sai ka danna akan reset ɗin nan, zai nuna maka zaka goge, sai ka ce eh ka goge, sai ka jira, zaka ga ta yi ta dawo fresh wayar ka, kuma ba ta mammakalewa, ta yi lafiya lau. Zaka ji ta dai ba kamar yanda kafin kai reset din take ba. To wannan ita ce hanya ta farko. Idan kai wannan hanyar ka ga wayar bata gyaru ba, ta ƙi ta yi, kuma tana baka matsala abubuwanka da yawa. Kun ga wannan na farkon da muka ce za mu yi wannan, wannan yana nuna ba za ka rasa komai ba, iyaka setting za ta gyara ma. To na biyu shine kuma wannan wanda kowa ya san shine factory reset, wanda za ku ga ana cewa restore a wata waya dai ko wani abu haka. Wani za ka ga an sa restore settings, restore phone settings, da kuma za ka yi resetting gaba ɗaya wayar. Wannan wanda da nuna na zagaye yanzu, shi kuma wannan idan ka danna zai goge wayar gaba ɗayanta, babu komai akan wayar, hotunan ka da komai duk za su goge, waya ta dawo sabuwa fil, abubuwan komai ya koma sabo, babu wani nauyi a kanta. Idan wannan na farkon ya yi maka wahala, idan wannan na farkon ka kayi shi bai yi maka abin da kake so ba, to za ka zo ka yi wannan na biyar, reset phone. Shi bambancin wannan na farkon da wannan, Wannan na farkon zaka rasa, ba za ka rasa komai ba. Wannan na biyun kuma idan ka yi shi za ka rasa komai akan wayar ka, zai dawo sabo. To bayan wannan, kun ga wannan su ne hanyoyi guda biyu. Sai ka zo sai ka danna akan wannan reset phone ɗin nan. Wannan misali wani lokacin za ga wayar tana ba ma ta bari ka shiga ko wani abu, ko kuma wani abin yana tana mammakale ma. Idan ta kama kan cewa sai ka goge wayar gaba ɗaya, shine zaka zo ka danna akan reset. Kana dannawa, kun gani me sai ya nuna min? Gashi nan aka ce min a nan gurin, idan kuka kula za ku ga email ɗina ya nuna min, gasu nan nan gurin kun gan su, email ne gaba ɗaya ya nuna min a nan nawa da wanda zan goge. Sai ya ce min me? Ya ce your account. Kun ga nan gurin aka ce your account, gashi nan nan gurin. Bari ku ga me da me da me zai goge shi wannan idan kai. Aka ce your account, app data and system settings duka za su goge, installed application, application na kan wayarka duk za su goge, music ɗinka zai goge, files ɗinka zai goge, all files and internal storage duka za su goge. To wannan idan waya tana baka matsala kenan. Ko kuma misali wani lokacin sai kaga an ce ma ai wayarka ta samu matsala, wai sai ka je ka canja mata file, ka yi waye waye, sai ka zo ka yi irin haka. Idan kai wannan reset all ɗin nan, idan bai yi ba, shine zaka je ka canja waya file a sake maka sabon OS. To wayannan hanyoyin su ne hanyoyi guda biyu da idan wayarka tana baka matsala za ka yi. Da zarar ka yarda da kan cewa eh, ka yarda da wannan, sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta reset phone. Kana dannawa to za ta goge ma wayar gaba ɗayanta, babu wani abu da zaka gani akan wayar, koman ka sai ya sauka akan wayar, su WhatsApp ne, su waye, komai sai ya sauka akan ta. To amma da abin da nake so da ku, bari a dawo baya ku gani nan, gashi nan. Idan ka dawo baya sai ka fara gwada wannan. Wannan idan bai yi ba sai ka zo ka yi wannan. Wannan shine misali wanda zai iya yiwuwa matsalar ka ba mai yawa bace, idan kai wannan na settings din wayar ka za ta gyaru. Idan kuma kai wannan bai yi ba, ko kuma irin issue matsala da za a ce maka wayar ka za ta iya cin file, za ta yi waye, za ta yi wani dai matsaloli daban, sai ka zo sai ka danna a reset phone ɗin nan. Shi kuma wannan shine wanda yake idan ka yi shi komai za ka goge shi, komai kan wayar ka zai goge. To amma kafin ka goge sai ka tura shi akan wata wayar ko wani abu, mutane su dinka a ajiye maka. Idan ka dawo ka goge sai a tura maka. Sannan da wannan na ukun shine dama ban nuna muku ba, wannan reset network. Wani lokacin zaka iya ganin network din wayarka baya yi maka yadda ya kamata, ko tana yin slow, ko kuma data ka ka buɗe ka yi waye ka yi waye ta ki ta buɗu. To kuma irin wayannan abubuwan sai ya kasance tana makale ma, ba ka yin browsing din, ko kuma ba ka samun dama ta yin wasu abubuwa da network ko wani abu, sai ka zo sai ka yi danna akan wannan reset network settings ɗin nan. Wannan kenan, kun gan shi, gashi nan. Wannan kana dannawa a ciki, bar ku gani in danna akai, gashi nan. Kun ga kana dannawa zai ce ma me da me da me za ka yi resetting. Kun gani, gashi nan. Idan sim 1 ne, kun ga yanzu nan akan sim 1 yake. Idan sim 2 ne, shi ma zai zo kan nan ya fada. To amma sai aka ce maka mai this will reset all the network settings including abubuwan da duka zai yi resetting akan wayar ka na network, zai goge, zai yi resetting wifi, zai dawo kamar sabo, babu wani abu mai matsala a kansa ko wani abu. Datar ka idan misali ba ta buɗuwa ko wani abu, duk zai gyara ma shi, da kuma connection na Bluetooth da wasu abubuwa. Idan ka yarda da kan cewa eh, za ka yi haka, tunda wani lokacin za ka ga da datar ka da komai, an sa settings, an sa komai, amma wayar ka ta ki ta harba ma data, ko kuma ta ki ta harba ma network, ko kuma dai wani abin da zai sa ko ka ga wani application din baya harba network ko wani abu, ko kuma network ɗinka yana tafiya kaɗan kaɗan, kayi kayi ka gyara ya ya gyaru, to sai ka zo ka yi wannan reset wannan din. Kana yi sai ka zo ka danna akan nan reset network settings. Kana dannawa zai goge ma, zai yi ma refreshing, ma'ana zai dawo da network da data ka da wifi ɗinka da kuma mobile data ɗinka, duk za su dawo lafiya kalau. Irin ba za su dinka abubuwa za su dawo normal, komai zai dinka tafiya lafiya kalau. Wayan nan guda uku za ka gan su komai lafiya. Kana yi sai ka zo sai ka danna reset. Kuma shi bambai shi ma wannan idan ka yi shi babu wani abu da zai goge, tunda mai network kaɗai aka ce za a yi reset. Kun gani, iyaka wayannan abubuwan uku su ne za su yi reset. Kuma reset ɗin wannan wifi, mobile data da wannan ba zai sa wai wani abu daga cikin nan ya goge ko wani abu ba. Wayannan su ne hanyoyi guda uku ma na nuna muku wayanda za ka gyara wayarka idan tana baka matsala kafin ka kai mai gyara. Idan ka ga wayannan guda uku duka ba su yi ba, duka biyun nan da guda uku nan dukansu ba su yi ba, to gaskiya wayarka sai ka je ko an saka mata file. Amma dai wannan shi ne taimakon gaggawa da zaka iya yi wa wayarka idan tana baka matsala cikin sauƙi ba tare da ka kashe ko sisi ba. Idan ka yi wayannan idan ba su ba, sai ka kai gurin mai gyara a canja maka file din da ake cewa ko file. Wani lokacin sai kai ta ganin talla kawai yana ta fitowa, yana ta fitowa. Amma wanda nake so ku fara gwada wannan na farkon zaka fara gwadawa. Idan ka gwada wannan sai ka zo ka gwada wannan. Wannan shi data ba za ta bace ba, wannan kuma komai zai bata a cikin wayar, za ta dawo sabuwa fil, Babu wani abu a kanta da zai sa zai bata wata matsala ko wani abu dai haka dai wanda ba za ka ji daɗin sa ba. Shi kuma wannan na ukun shine network, idan network yana baka matsala.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyo na farko akan channel ita da ka fara kallo, ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.